Sannan ta rufe da faɗin, "Wallahi tun da nake a duniya ban taɓa shiga tashin hankali da damuwa irin na yau ba. Ina da na sanin aikata wannan al'amari Laila, kuma na yi nadama har abada. Wallahi ba zan ƙara aikata irin wannan ba insha Allah." Laila wadda ta buɗe baki hannunta akan haɓarta tana kallon Samira ta ce, "Cap, amma ke kam an yi so kuwa, garin ya aka yi har kika bari ya sani, kuma shine kika taho gidanmu kina so ki jefa ni a bala'i?" Samira ita ma wadda ta saki baki tana kallon Laila, tun jin kalamanta na farko ta ce mata, "Tabbi, kin san kuwa me zan je in tarar a gidanmu? Wai kina nufin in je gidanmu? Ai a inda aka ɗora aka dafa ta a nan za a cinye ta Laila." "Me kike nufi?" Laila ta yi saurin tambayar ta ranta a ɓace. "Ina nufin cewa iyayena ba su san komai ba game da wannan al'amari, kuma ba su sani ba, ke ce kika sani. Ina nufin ke ce kika sani na aikata komai, iyayena ba su san komai ba, don haka ke ce za ki warware komai kuma ke za ki maida ni gidan mijina, domin ina son mijina." Kicin kicin da fuska Laila ta yi sannan ta ce mata, "To ki tsaya iya haka. Ina mai tabbatar."